Dukanku ku saurare ni! Wacce kuke yin faɗa a kanta to ta gudu daga Begusarai. Ta kwashe dukiyarmu ta gudu ga baki ɗaya daga Begusarai.
Ku nemo min Bindiya a kowane hali, a raye ko kuma a mace. To.
Wace hujja za ka gaya wa mutane na soke aurenka da aka yi yau? Maza ka je ka gaya wa kowa cewa an soke aurenka ne saboda amaryarka ba ta da lafiya. Ta tsaya a ƙasar ruwa tsawon awanni masu yawa? Wannan dalilin yasa ta kamu da rashin lafiya. Hakan yasa aka soke aurenka. Maza ka je ka gaya wa mutane haka. Malami, za ka iya tafiya tunda an soke auren.
To shi kenan, na gode.
Malami! Kalli malamin nan ya manta jakarsa a nan. Bari na je na kai masa.
Me yasa kike zaune a nan har yanzu wai? Maza, tashi mu tafi. Ban aikata wani abu ba fa ni.
Yaushe ne na ce kai haka?
Biki faɗa ba, amma ai idanunki sun faɗi wasu abubuwa daban. Kamar da yadda na faɗa? Ni fa ban aikata wani abu wanda ba daidai ba fa. Kada ki tsaya wani tunani mai yawa. Na tabbata ta gudu ne saboda tana jin tsoron Lakan.
Ita wannan macen tana bin umarnin iyayenta ne. A lokacin da Lakan ya dake ta, ba ta yanda za a yi ta bar Begusarai saboda tsoronsa. Musamman lokacin take da goyon bayan Mithilesh. Ta yaya kake samun damar yin waɗannan abubuwan?
Ba zan taɓa barin hakan ya faru ba. Saboda haka na samu dalilin da ya kawo ƙarshen wannan faɗan nasu. Kin gane?
Ka yanke shawarar ba za ka bi umarnin abin da Mithilesh ya ce ba a cikin wannan dangin? Shi ne dalilin da ya sa Bindiya ta bar garin nan? Idan har Mithilesh ya samu wannan labarin, kana tunanin zai barka ne?
Kai, wai me yasa mata ku kuke tunani irin wannan abin ne? Kullum kuna damuwa akan abubuwa. Ba ku da wani aiki sai bincike kullum.
Ina buƙatar ka yarda da ni. Sannan bana kuskure, kuma ka daina cewa ka fahimci mata sosai.
Kalle ki, kin dawo da wani zafin kanki, ha? Na yi farin ciki da ganin wannan ɓangaren naki. Kina zaune tun safe a nan ba tare da kin yi wani motsi ba.
Ka taimaka kar ka canja abin da na faɗa.
Me yasa? Kina damuwa da ni ne?
Idan har aka dake ka, to ni ce zan kula da raunin da ka ji, ka gane?
Kin ga, kada ki damu, ba zan baki damar yi min wata hidima ba.
Domin Mithilesh ba shi da masaniya inda na je na ɓoye Bindiya. Kuma kafin a ce ya gano hakan, zan tabbatar da cewa ta bar garin Begusarai. Saboda haka kar ki damu, maza ki tafi gida ki je ki huta.
Lallai Priyam ya cika cikakken mugun mutum. Da a ce bai sace Bindiya ba a yau? Da yanzu Lakan da Puna sun yi aurensu a yau ɗin nan. Da yanzu na zama mai kaso 10 a kasuwancin nan. Priyam, ka lalata komai, gaskiya ba zan taɓa ƙyale ka ba, Priyam. Na ɗauki alƙawarin ba zan taɓa ƙyale ka ba.
Kin ji wani abu ne?
Me kake nufi?
Ina nufin, kin saurari komai da na faɗa?
Ka taimaka ka yi magana! Gabaki ɗaya ƙarar waƙoƙin ƙungiyar biki sun toshe min kunnuwa. Ba na iya jin komai a lokacin kwata-kwata. Me ka ce?
A'a, abin dai da nake nufi shine ke ma ya kamata ki je gida ki huta. Na san kin gaji sosai, ya kamata ki je ki huta.
Eh, na gaji sosai. Bara in je in huta.
Anti? Anti?
Ka kira ni ne, Priyam? Ha?
Anti? Biki san cewa ina ƙaunarki ba kuma ina girmama ki?
Me yasa kake ƙara faɗan haka, Priyam?
Muguwar shawarar da kika bayar na a yi auren Lakan cikin gaggawa.
Kamar dai Lakan ya gaya masa komai da komai. Me kake magana a kai ne?
Kin san da cewa Lakan zai iya mutuwa a yau saboda wannan banzar shawarar da kika bayar.
To amma Manjita yana tsaye kusa da shi. Ba zai taɓa bari harsashi ya cimma jikin sirikinsa ba ta kowane hali. Ka gane?
Ke mai hangen nesa ce sosai. Ko ba haka ba ne, anti? Amma ina son ki saurari wani abu yanzun nan. Kada ki kuskura ki sake ba wa Lakan irin wannan shawarar nan gaba. Ko kuma ba zan yi shiru ba akan hakan. Sai na gaya wa Kawu Boshan komai da kike yi. Kuma kin san abin da hakan zai haifar.
Kai ɗan ɗan uwana ne wanda nake ƙauna. Ina ƙaunar ka fiye da rayuwata. Ah! Na san ba za ka taɓa faɗa ma kowa ba, ko? Tsaya ka ji, na rantse maka da raina, ba zan ƙara irin wannan tunanin ba. Bari in ba wani shawara akan abu makamancin haka ba, ka yarda da ni. Na yi ma alƙawarin hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Ba komai, anti, kar ki damu da wannan. Kin san dai na ƙware wajen ɓoye sirrikan mutane. Asirinki yana cikin aminci in dai ni ne, amma ina buƙatar wani abu. Kin san abin da nake nufi. Kin san me? Sarƙar wuyanki ta yi kyau fa sosai.
Tunda har kana son shi, ka karɓe shi. Gashi kawai ka tafi da shi.
Babu amfanin ɗan kunnaye ba tare da abin wuya ba. Ka karɓi waɗannan ma. Yanzu ka samu duka cikakkun setin ko ba haka ba?
To shikenan, ni yanzu zan tafi. Amma fa ki kula da kanki. Kina ji, anti? Ba ni da tabbacin cewa ko kin ji abin da na faɗa wa Punam ɗazu? Amma idan ma kin ji, kada ki kuskura ki gaya wani wannan maganar. Domin idan ba haka ba, ba zan tsaya wani dogon tunani ba sai na bayyana sirrinki.
Ke Bindiya, tashi mana. Saurari rikici Bindiya, har yanzu muna da rai. Mu yi maza mu bar gurin nan.
Ni gaba ɗaya na yi tunanin za mu tsinci kanmu a cikin wuta.
Saboda abin da kuka yi, wuta ya kamata a ce kun kasance a ciki. Kuna ji? Zan iya kashe ku dukanku ku biyun. Amma zan iya barin ku ku tafi akan sharaɗi guda ɗaya. Wannan sharaɗin shine ba za ku ƙara dawowa Begusarai ba. Ku dakata. Na san kowa yana son ya samu kuɗi, kuma kuna so, amma ban da matsala da hakan. Amma abin da kika yi ba daidai ba ne. Kin yi ƙoƙarin ɓata sunan Punam. Ke ce dalilin da ya sa ‘'yan uwana suka fara gaba da juna. Kamar yadda aka saba, ba na son yin amfani da bindiga, hakan ba yana nufin ba zan iya amfani da ita ba. Kin san akan ahalina zan iya yin komai. Zan iya kashe kowa, kuma zan iya mutuwa saboda su.
Free?
A yau na zo nan ne da shawara mai ƙarfi, ba kuma wanda ya isa ya sa na canza ta. Daruga Sifahi. Ku duba sosai ku gani. Nan iyakar Begusarai ce? Ku ɗauki wannan jakar cike take da kuɗi ku tafi. Kuma ina gaya muku kada ku kuskura. Ku sake dawowa cikin wannan garin na Begusarai nan gaba. Idan har na ƙara ganin ku a Begusarai, na ɗauki alƙawarin ba zan yafe muku ba. Wannan shine gargaɗina na ƙarshe. Ku bar nan gurin na ce.
Ina za ki je ne?
Baki ga littafi a hannu ba, wannan yana nufin zan tafi kwaleji. Mu tafi, idan har muka tafi yanzu za mu iya samun darasi na biyu, kin gane? Mu je.
Funam, ya za ki je kwaleji bayan abin da ya faru jiya? Funam?
Wannan wani abu ne na ɓangaren rayuwata. Shi yasa na yanke shawarar ba zan taɓa bari wannan abin ya raunata zuciyata ba. Zan ƙirƙiri abin da zai sa ni farin ciki. Don haka, na zaɓi farin ciki na. Don haka za ki zo tare da ni ne ko kuma na tafi ni kaɗai?
Babur ɗin da muke hawa ai ya lalace yanzu.
To za mu iya ɗaukan hanya kenan ko?
Yanzu mun gano waye zai gaje ka a mulki. Alamu suna nuna cewa ɗan cikinka ne Firiyam Takur. Amma Lakan da Mitilash ba za su taɓa bari hakan ya faru ba. Su yarda cewa wanda rayuwarsa ba ta da wani muhimmanci a naɗa shi a matsayin magaji. Duk da haka na san za su yi mishi tawaye plan. Kuma na san cewa zuciyarsu za ta iya ruɗarsu su ce za ma su iya ɓatar da Furiyam daga duniyar.
Kin yi gaskiya akan haka, mama. Amma kin sani adalci ya fi alaƙar dangi a gare ni. Amma gashi yanzu kina ƙoƙarin cewa gaskiya tana neman ta lalata alaƙa. Na yi mamakin haka, amma na miki alƙawari, mama. Priyam shi ne wanda zai gaji mulkin garin Begusarai. Kuma duk wanda suke cikin dangi dole ne su yadda shi ne wanda zai mulki garin Begusarai.
Funam, tabbas Lakan yana kan hanyarsa ta zuwa nan.
Ina za ki je ne?
Makaranta zani.
Kwaleji? Kina fa da zazzaɓi mai tsanani. To ke me yasa kike so ki je kwaleji ne yau? Eh?
Na samu zazzaɓi tun a lokacin da ka sa na tsaya a cikin ruwa. Sannan na ƙara samun zazzaɓi tun a lokacin da ka zo ka sanar za mu yi aure. A lokacin da aka sa ni na zauna a wajen auren da zazzaɓi a tare da ni. Me yasa baka damu da rashin lafiyata ba? Yanzu kuma da zan tafi kwaleji? Akan me za ka tsayar da ni? Ni ce zan zama matarka. Kana bani hakkin da ka san nawa ne? Amma me yasa a kullum kake bayyana wannan hakokin ta wajen hukunta ni ne?
Zo ki shiga mota.
Sauka daga motar. Mutane sun yi gaskiya da suka ce cewa mata ba sa buƙatar ilimi. Na ba ki damar zuwa makaranta saboda in faranta miki rai. Shi yasa na ce ki je kwaleji. Amma sai na ga kina so ki nuna min abin da yake daidai da ba daidai ba. Ya isa. Ba za ki ƙara ci gaba da karatu ba. Kuma ba za ki sake zuwa kwaleji ba daga yau. Kuma ba za ki ƙara fita daga gida ba ba tare da izini na ba. Na riga na hukunta ki saboda kar ki sake yi min wani kuskure. Tafi gida yanzu. Ina na ce miki ki koma gida, amma sai kika yi min akasin haka. Ke har kin isa ki ja da umarnin da na baki? Eh?
Ka doke ni su bi yadda kake so. Amma ya kamata ka saurare ni so ɗaya. Ka tsaya ka ji abin da zan faɗa maka. A koda yaushe ina ƙoƙarin fahimtar ka. Sannan ina bin umarninka. Ko da so ɗaya ka taɓa ƙoƙarin fahimta ta a matsayina na masoyiyarka. Ni ce wacce za ka aura. Kuma mata sun kasance mutane kamar kowa. Ni ba kamar bindigar hannunka bace da za ka ringa sa harsashi ka harba. Ni mutum ce kamar kowa. Idan har ka ci gaba da ƙoƙarin kula ni da fushi, to zan ji zafi. Zai shafi zuciyata. Kuma zai sha wahala akan haka. Ba ka so kullum ka ga farin ciki na? Abin da za ka iya kawai shine ka ga jini a jikina. Wacce irin dangantaka ce wannan? Kuma baka damu da farin ciki na ba? Wannan dalilin shi yasa na yanke hukunci da kaina. Na yanke shawarar cewa ni kawai.
Gaskiya ke mace ce mai ƙarfin hali. Lakan yana ƙoƙarin ya farauce ki. Prem kuma ya ce ki bar garin, amma kuma kina son komawa. Me ya faru? Me kike so ki cimma buri? Wai ke me ke faruwa da ke ne ha?
Kai kai shiru. Kai ka gaya mun. Wannan ne mutumin? Shi ne mutumin da kake gaya min a baya?
Eh, shi ne Tuna Yadav. Babansa ya yi faɗa da Takur wanda aka yi sanadiyar mutuwarsa. Fulan ne wanda ya kashe shi, kuma gangan jikinsa ma ba a ganta ba. Tuna bai samu damar jana'izar mahaifinsa ba. Wannan shi yasa ya rantse sai ya ɗauki fansa akan Fulan Takur. Yana jiran ƴar ƙaramar dama ne, amma ina tunanin cewa yana jiran damar da za ta zo masa ne. Fansa kawai yake jira. Tabin da yake gaya min, menene a ranki? Me kika tsaya kike tunani haka? Ya kamata ki gaya min me yake faruwa ha? Ki gaya min mana.
Lakan, tsaya a waje. Ina so na yi magana da Punam a sirri ne. Manjita, kai ma jira waje. Kuma ku tabbatar cewa ba wanda zai shigo ɗaki har sai mun gama magana. An gaya mun cewa an wulaƙanta ki a yau ɗin nan. Shin wannan shine karo na farko ko ya taɓa faruwa? Ki gaya mun. Punam ba ta son amsa mun tambayata. Bimla, ke ki gaya mun. Shin wannan shine karo na farko da Lakan ya taɓa wa Punam ko ya taɓa mata a baya? Na ga kamar ke ma ba za ki ban amsa ba. Veno! Ka tattaro min matan gidan nan su zo nan yanzu gaba ɗayansu. Na kirawo ku nan ne saboda ba zan yarda ina gani a zalunci ba. Ina son jin gaskiya daga gare ku. Ina so ku gaya mun komai ba tare da kun ji tsoron kowa ba a wajen nan.
Me yake damun ku duka ku biyun ne? Ku yi magana mana.
Idan har mutane a cikin zuriyar nan za su yi rayuwa ba tare da daraja maza ba, to hakan baya nufin maza ba za su iya ladabtar da mata ba. Ba a yadda dai da su dake su ba. Zan yanke hukunci akan wannan zuri'ar yanzu. Amma dai ina so in ba wa kowa dama ya faɗi abin da yake ransa. Ku gaya min menene, saboda idan har ba ku gaya min ba, to ba zan bari abubuwa su ƙara lalacewa ba a cikin wannan gidan. Na gama. Da a ce wani ya gaya min wani abu a baya, da ba a zalunci Punam ba. Daga yanzu idan wani abu ya ƙara faruwa ga Punam, to ku ne za ku ɗauki laifin. Ina fatan dukanku kun fahimce ni.
Baba? Baba? Ka gani da kanka yadda Lakan ya ɗaga hannu ya mari Funam, eh? Amma ka san cewa jiya Lakan ya sa Funam ta tsaya a ƙarƙashin ruwa jiya ya jiƙa ta, yanzu haka ma da zazzaɓi a jikinta.
Na je makarantar ku, me yasa kika dawo ne? Amma kina da sanin cewa ni nake ɗauko ki daga makaranta. Ki bani ansa mana, ko na hawo saman da kaina. Yi tsalle ki sako.
To idan hakkin mori iyaye, to tabbas da na san wannan abin bai faru ba. Da wannan ranar ba za ta taɓa zuwa ba.
Bai kamata a ce ku bar wannan abun suna ta faruwa har wannan tsawon lokacin ba. Ko dai kun yi shiru ne, saboda ni ne na tsara auren. Saboda na yi alkawari kenan? Kuma ku gaba ɗayanku, da a ce wani ya gaya min wannan maganar a baya, da Punam ba za ta fuskanci wannan abun ba. Gaskiya an ci amanata. Da san ba zan bari ba. Lokacin ya zo min ne gaba ɗaya a ƙure. Amma da ba a yi haka ba ma. Manjita, ina son ka kira mun dukkanin mazan nan gidan, ciki har da Lakan.
Eh.
Zauna Lakan. Zo nan.
Me haka kike yi ne?
Ba ta yi wani kuskure ba. Wannan shi ne hukuncin da ya cancanta da kai, kuma ni ne na ba da umarnin haka. Zauna.
Lallai yaro, botiki 6 kawai na ruwa har ya sa ka fusata haka. Ba ka yi tunanin Punam ba? Ka sa ta tsaya a ƙarƙashin ruwa tsawon awa 6. Yanzu ka kalli Punam. Na ce ka kalle ta! Me ka gani a idanunta? Ka yi tunanin halin da za ta shiga? Kai tunaninka za ka iya yi mata komai. Don ba ta taɓa yi maka ƙorafi ba, ba shi yake nufin ba ta jin zafi ba. Ina jin tausayinta saboda mai haƙuri ce ita, amma ashe tsoron Lakan ne ya sa duk ta shiga wannan yanayin. Kai ba za ka yi tunani da cewa mu maza muna gudanar da mulkin gidanmu ne cikin sauƙi, bayan idan ba ma nan matan namu su ne suke kula da gidan kuma su kula da 'ya'yan namu. Kuma ka sani cewa ba za mu iya komai ba idan babu matan da suke tallafa mana. Tallafinsu shine ƙarfinmu. Saurara ka ji ni da kyau, kuma ka je ka sanar da mazauna Begusarai babu wata mata da za a ƙara wulaƙantawa haka. Kuma ni da nake tsaye ni na kafa wannan dokar. Kuma kuna ji na, ni ne wanda na tsara wannan auren. Ni Polan Takur. Na yi shawarar dakatar da wannan auren. Manjita, da kai da Punam kuna da 'yancin yanke shawarar aure daga yanzu. Punam da Lakan ba su da wani alaƙa ta aure daga yanzu. Lakan ba shi da damar ƙara takurawa Punam daga yanzu.
Lakan! Me yasa kai baka girmama manya ne? Ku bari na je na kawo shi nan.
Ƙyale shi ya je Mitilash. Girmamawa da afuwa ba za a taɓa tilasta su ba. Bushan, na yafe wa Lakan sau da dama, amma yanzu na fuskanci ba zan iya ƙara yafe masa ba daga wannan zunubin da ya aikata. Ka yi ƙoƙarin daidaita shi, idan ya ƙara haukan ƙara yi min magana irin haka, kai ka san a yadda nake iya hukunta dukkanin wasu masu laifi. Kuma kar wani daga wannan gidan. Ina son ku sa wani abu a zuciyarku, ku canja zukatanku. Saboda idan har na fusata a gidan nan kowa zai ji ba daɗi. Abun ba zai yi kyau ba, kuma zai yi muni ne na har abada.
Ahalin Takur sun wulaƙanta ni lokaci bayan lokaci. Zan iya haƙuri da komai, amma ba zan taɓa iya yin haƙuri da wulaƙanci ba. Na tabbatar ka san ni me nake nufi. Fulan Takur ya kashe mahaifinka, haka ne? Ba ina ma tambayoyi masu yawa ba ne, ina so ka haɗa min mutane da zan iya amfani da su. Zan so a ce na kashe kowa daga ahalin Takur, sai na harbe kowa a cikinsu.
Bindiya za ki iya buga zuciyar mutane, amma ban da bindiga.
Ka gafarce ni.
Amma ka jima kana jiran ɗaukan fansa a kansu, haka ne? Amma ka yi tunani kafin nan. Me zai faru idan kai ka riga su mutuwa? Ina son gaya maka wani abu. Ni ba na ɗaukar raini daga gurin kowa, a cimin mutunci kamar haka. Ko da yake ni mace ce, amma ka sani, ni ba ballagazazziya ba ce. Kuma ka yarda da me zan gaya ma, na yi alkawari sai na harbe duk wanda ya shiga gabana. Wannan alkawari na ne.
Bindiya, abin da kike cewa yana da sauƙi wajen faɗa, amma yana da wahalar aikatawa.
Ranar da na dawo cikin garin Begusarai, zan zo da tsari mai cikakken shiri. Ina buƙatar tallafinka ne kawai ka ga me zan yi. Zan tabbatar babban abu ya faru. Za mu aiwatar da tsarinmu daidai da yadda muka shirya.
Shikenan, zan lalubo miki bindigu da kuma taimakona. Ni da mutane na za mu raka ki zuwa cikin garin Begusarai. Ramu, Hariya, Zamu, Tarafan, Gundan, dukan ku kuna ina?
Ni na sani, na san za ka amince. Kuma ina da tabbacin a yau ɗin nan ne mahaifinka zai yi alfahari da kai. Ka ajiye kalamaina. Ahalin Takur ba za su sake tashi ba, kuma ba za su ƙara ganin wata rana ba.
Na kasance ina yin ƙoƙarin sulhu a tsakaninku kuma na gargaɗe ka, ka dinga iya sarrafa fushinka. Amma ba kai ba, kuma kai baka kula, ya zama dole wannan ya faru. To me yasa kai tafiyarka, kuma kai ka san ya kamata ka bawa kawunka haƙuri? Shi yayanmu ne. Mutane na ganin ƙimarsa a matsayin sarki.
Ni ma ai na daraja shi a matsayin sarki. Shi yasa ka ga ban saba wa umarnin shi ba, kawai na yi tafiyata. Amma ina so ka san wani abu. Ni ma ina rayuwa da sharuɗana. Ya rushe rana aure na. Ya ce ba za mu yi aure ni da Funan ba a yau ɗin nan. Wannan umarninsa ne. Ba umarnina ba, kawai dai na tabbatar da cewa ba zan ba kowa ya auri Funan ba.
Idan har ka gane inda na gudu, ka zo yanzu. Idan har kana son gaskiya, zan jira ka a nan. Taimaka ka zo da wuri. Ina sauraron zuwanka. Ina kasuwar Torangi da misalin ƙarfe 10. In ba za ka iya zuwa ba, dole ne in je in nemo Mithilesh Thakur. Duka 'yan uwan biyu za su bar gida da misalin ƙarfe 10. Ina so mutanenka su kashe Mithilesh Thakur, sane da Prem Thakur a kasuwar Torangi, kuma tare za mu kai hari. Mu je mu kashe su baki ɗaya.
Kai, mu kai hari!